أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Rabiul Thani, hijira shekara 1446, daidai da watan Oktoba shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa a kowace rana irin wannan a wannan masallaci na Juma'a mai albarka. Yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin Mukhtasarul Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautata ma Ubangiji. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya, ko in ce muna cikin abin da ya danganci farillai na sallah da sunnoninta da malam ya ambata mana cikin wannan littafi. Mun yi karatu inda muka kai da malam ya buɗe sabon bayani, inda ya fara bayani akan fada'ilus sala, ma'ana mustahabban sallah. Idan aka ce mustahabbi, shine ainihin abunda ake so ka yi a cikin al'amari wanda zai ƙara mai ƙawa, zai ƙara mai daraja, zai ƙara mai albarka. Ma yustahabbu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Abinda ake so ka yi, ana ƙaunar ka yi, amma in baka yi ba babu hukuma, babu laifi, babu wani hukunci da za a maka, amma kuma in aka yi, in kai din, an fi son haka. Kamar ka yi riga, ka yi wanka ne, ka sa kayan ka sababbi ko kuma ka sa kayan ka wankakku, babu laifi ai, za ka iya fita kai kowane irin mu'amala. Amma in ka sa turare, to kuma an fi son haka. To shine mustahabi. To menene a sallah akan so ka yi wanda a asali ba dole ba ne, kuma idan ka bar shi ba sallar ta samu matsala ba ne? Sai malam ya ce, wa fada'iluha, mustahabban sallah sun hada da raf'ul yadaini inda al-ihram hatta tuqabil al-udhnayn, daga hannuwa yayin da kake ainihin yin kabbara harama har sai sun zama daidai da kunnuwanka. Ma'ana kai haka kenan a kabbara harama, Allahu akbar, ya zama dai hannuwanka sun zama daura da kunnanka, da na hagu da na dama. To wannan mustahabbi. Daga hannu lokacin da ake kabbara harama ba farilla ba ne a magana da tafi zama daidai, amma sunna ne mai ƙarfi. Wanda bai daga hannu ba, za ka ce sallar shi bata cika ba ko sallar shi ta lalace, amma kuma in ya daga hannun ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya yi wannan sallah ne. To wannan shine malam abin da yake mana bayani akai. Mutum ya daga hannun shi yayin da yake kabbara harama har ya zama daidai da kunnen shi. Shi daga hannun, jama'a, nau'i biyu ne: ko ka daga daidai da kunnanka, ko ka daga daidai da kafaɗanka. Allahu akbar, daidai da kafaɗanka. Allahu akbar, daidai da kunnanka. Mun gane ko? To duka wannan ana buƙatar su, kuma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin makamantansu, so don haka duka sun halasta ga wanda ka zaɓa kai, duk babu laifi. Sai malam ya ce, wa qaulul mamumi, da faɗin mamu, wal fazzi, da mai yin sallah shi kaɗai, rabbana wa lakal hamdu.
Mutum da yake sallah shi kaɗai ko kuma ainihin mamu sai ya ce a rabbana wa lakal hamdu wa ta'minu, da kuma yin amin. Da faɗin rabbana wa lakal hamd, shi mai liman yake cewa? Liman yana cewa ne sami Allahu liman hamidahu. Kuma mu sai ku ce mene? Rabbana wa lakal hamd. To shi wannan faɗin rabbana wa lakal hamdu mustahabbi ne. A faɗin malam cewa mustahabbi ne, an so ka faɗi, bai halasta ba a so liman ya ce sami Allahu liman hamida kuma ka ja bakin ka kai shiru ba. A'a, an so ka ce rabbana wa lakal hamd. Sannan da at-ta'min, idan liman ya ce wala dallin, mamu za su ce mene? Amin. Kai ne kake sallaka kai kaɗai wannan karan, ka ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin, zaka ce mene? Amin. To da faɗin amin shi ma wannan mustahabbi ne kamar da malam ya ambata. To sai kuma malam ya ce wata amin da ainihin faɗin amin ba'adal fatihati, bayan gama karatun fatiha, lil fazzi, ga mai yin sallah shi kadai, wal mamumi, da kuma mamu. Wala yaqulu hal Imam, malam sai ya ce amma me shi liman baya cewa amin. A fahimtar Malikiya da mazhabinta, liman baya yin amin. A Malikiya idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To idan liman ne a Malikiya, mazhabin Malikiya, to sai ya shiru, mamu su ne za su ce amin, amma ba liman. Amma sai dai a yadda ya tabbata cikin mabambantan hadisai na manzon Allah sallama, hadisin da Anas bin Malik ya rawaito fitar Ahmad, ya ce manzon Allah sallama yana faɗin cewa ku yi amin a yayin da liman ya yi amin, kuma ku ce amin. Ya zo wani hadisin riwayar Tirmidhi wanda yake nuna manzon Allah sallama in ya gama Fatiha yana cewa amin, shi a matsayin liman. Amma abin da ya fi inganta shine liman ma yana cewa amin. A cikin mazhabin nan guda huɗu, da Malik da Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, Malikiya ne kawai suka tafi akan cewa liman bai cewa amin. Amma duk sauran mazahib din sun tafi akan liman ma idan ya gama ya ce wala dallin, shi zai ce amin. Hasali ma muryar shi za ta fara ɗaguwa sannan mamu su bi. Mun gane ko? To amma dai sha'ani ne na abin da ba farilla ba, don haka idan ya bari ba za a ce bai da sallah ko sallar shi ta lalace ba. Amma tun da ya fi tabbata akan ana yi, to idan kai din ya fi alheri, an fi son haka. To sai malam ya ce liman ba sai ya ce amin ba, illa fi qira'ati sirri. To kun ji a inda liman zai ce amin kawai shine a inda liman yake karatu cikin sirri, ma'ana irin sallar azahar, irin sallar la'asar, irin salloli ainihin biyu na bayan isha'i, da sallar da ake raka a ƙarshe ta magariba. Kun ga nan duka salloli ne da ake yin karatu a cikin ciki ko? Haka ne? To a wannan yanayin liman, tun da kai kaɗai kake karatun ka a cikin ciki, idan ka ce wala dallin, to za ka ce amin. Amma idan kana yi ne a bayyane ka ce wala dallin, to a fahimtar Malikiya za ka yi shiru ne sai mamunka su ce amin. To sai malam ya ce illa fi qira'ati sirri, sai idan liman ɗin yana karatu ne akan a cikin ainihin sirri. To sai malam ya ce wa tasbihu fi ruku'i, da yin tasbihi a yayin ruku'u. Mun gane ko? Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna idan kun yi ruku'u fa'azzimu fihi rabba, ku yawaita girmama Ubangiji a cikin ruku'u. Shi kuma in kun yi sujada ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, kuna kai ma Allah kukanku, ana sa ran za ku dace da karɓawa ta Ubangiji. Domin babu lokacin da bawa yake kusa da Ubangijin shi kamar lokacin da ya sujada. Idan ka kafa goshinka a Shine lokaci aqrabu ma yakunu abdan bi rabbih ko na makamancin haka hina sajidan. Mafi kusancin lokacin da bawa yake zama tare da Ubangiji shine lokacin da goshin shi yake ƙasa. Ku yawaita a cikin shi addu'o'i. Idan kai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kai ta addu'a. Amma a ruku'u ba a addu'a. A'a, shi ana yin tasbihin da ake, ana girmama Ubangiji ne a cikin sa kamar yadda manzo sallama yayi umarni. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana, kuna girmama Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah mabuwayi, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, tsarki ya tabbata ga Allah. Amma idan kai sujada, ka tattaro duka matsalolinka, ka baje su ga Allah subhanahu wataala, musamman idan ba kana biye ko a ce waɗanda suke biye da kai suna da rauni ba. Idan za ka yi sallah jama'a, musamman idan kana limanci, abin da kuma ake buƙata daga gare ka shine ka yi mutawassiɗin yanayi, kar ka tsawaita. Ka yi sallah idan kai ne liman daidai da mafi raunin da yake bayan ka. Kila akwai tsoho ɗan shekara 70, kai kuma yaro ne ɗan shekara 18 ko 20 haka. Kila akwai tsohuwa 'yar shekara 80, kai kuma yaro ne ɗan shekara 20. Kila akwai mara lafiya, kila akwai wanda ya karye, kila akwai wanda yake da wata lalura, kila akwai wanda yake da wani haja da yake so ya gabatar. To kar ka riƙe kai ta ƙira'a, kai ta zabga karatu kuma sai inda mai ya ƙare, kai ta muraja'a. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da kyau. Amma idan kana ɗaki ne daga kai sai kai, wanda in ka so ka kun kana tsaye ma, ka kwan a tsaye in ka so, tunda ai kai ne daga kai sai kai, to kai tai. Amma in aka ce kai ɗin liman ne, to sai ka lura wane ne a bayana. To don haka ka yi sallah ne kai karatu da zakumullahu khairan, kai karatun sallah daidai da mafi raunin bayanka. Waye a bayana? Akwai tsoho, akwai yaro. A masallaci ne tsoho zai iya shigowa, yaro zai iya shigowa. Don Allah kai matsakaici, kaka tsawaita kaka. Akwai lokacin da sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya zo za a yi sallah, ya shigo masallaci, ana liman yana ta zuba karatu, liman yana ta zuba karatu, liman yana ta zuba karatu. Kai, ya ga ba zai iya jira ba. Yana da abubuwa, yana da wata haja da dole sai ya yi isar da ita a lokacin. To shi kuma liman ya dage, kawai ya ja baya, ya ƙarasa abin shi, ya sallama ya fita. Yana fita ya je gama abin da yake sai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce, ya Rasulullahi, me ya faru haka? Ya ce, a me ya faru? Ya za a yi wani ya riƙa jan musalla har sai na ja baya na ƙarasa tawa? Manzo Allah ya ce a kira shi. Ce, a turidu an takuna fattanan ya Mu'az bin Jabal? Yace kai Mu'az, kana so ka zama fitinanne ne? A ce ana bin ka sallah har wani ya kasa jira ya ja baya ya karasa tashi. To bisa wannan ana so ne kai matsakaici, kakka ja mutane. Ƙoƙarinka ba irin daidai da na kowa ba ne, kuma baka san abubuwan da ke gaban mutane. Duk da lokacin kuma da ake ba Allah ai ya fi kowane lokaci muhimmanci, amma kuma akwai rashin sabo da kuma gazawa da za ta iya samun mutum idan ka matse shi ko wani abu makamancin haka. To sai malam ya ce wa tatwilul qira'ati fi subhi wa zuhri, da tsawaita karatu a sallolin asuba da azhar. An so ka tsawaita karatu a sallar asubahi da sallar azhar. Ka ɗan yi karatun ya zama yana da ɗan tazara. Malamai sukan kiyasta kaman tsawo daga Suratul Hujurat ko zuwa Suratul Abasa. Su ne surorin da suke masu ɗan tsawo da ake so kai karatu makamancin tsawon surorin, ko kuma kai karatu kaman irin a cikin waɗannan surori ɗin. To sai malam ya ce fi zuhuri, fi subhi wa zuhuri, a sallar asuba da sallar azhar. Taliha, da azhar da take bin asuba kenan. Wa taqsiruha fil asr wal maghrib, da yin karatu Ɗan gajere, kakka tsawaita karatu a sallar la'asar da sallar magriba. Shine malamai suke cewa da yanayin karatu kamar yawan sallar duha zuwa suratul nas, kamar yawan suratul duha zuwa suratul nas. Kun ga suratul duha ai gajejjerun surori ne ko? Suratul duha gabanta suratu attini ko? A'a, alam nashraha, sai wattini ko? Sai iqra'a, sai inna anzalna, sai lam yakun lil ladzina, sai idza zulzilat, sai wal adiyat ko? Sai iqra'a, sai alhaqumut takasur, sai wal asr, sai wal duka za ku ga surorin yan gajejjeru ne daidai daidai. To kai irin waɗannan surori ko kuma kai tsawon da adadin su bai wuce wannan surori ne ba a sallolin magriba da sallar ainihin la'asar. To sai me? Wata wasu fil isha'i, da yin tawassuɗi, ma'ana kai tsaka-tsaki, kai baka tsawaita ba, kai baka gajarta ba. A wace sallah kenan? A sallar isha. To kun ga asuba da azahar ka tsawaita, la'asar da magriba ka gajarta, isha'i kai tsaka-tsaki. Mun gane ko? To wannan shine bayani. To sai malam ya ce wa takunu suratul ula qabla ath-thaniya wa aqwalu minhu wa aqwala minhuma. Sannan idan za ka yi karatu, ya zama kayan karatu ne da tartibi. In za ka karanta alkur'ani a cikin sallah, ya zama a raka'ar farko ka karanta sama ne, a raka'a ta biyu ka karanta ƙasa. Abin nufi, daga qul huwallahu sai wani sura? Daga falaki sai wani sura? Daga qul a'udhu birabbil falaki ba sai qul a'udhu birabbin nasi ba, ko ba haka ba ne? Daga tabbata da sai ina? Sai qul huwallahu, ko haka ne ko? Daga qul ya ayyuhal kafirun sai iza jaa. To kar ka fara iza jaa sannan kai qul ya ayyuhal kafirun. Kun gane? Ka fara yin qul ya ayyuhal kafirun sannan kai iza jaa. Abinda malai yake magana akai, in za ka karatu cikin salloli biyu, to raka'a farko ya zama ka karanta saman qur'ani ne, raka'a ta biyu ka karanta ƙasa da wannan wuri. Duk inda ka karanta, ya zama raka'a ta gaba ka karanta ƙasa da wuri. In ka karanta suratul Birabbil falaq ne a farko, to ya zama a na biyu ka karanta Birabbin nas, tunda tana ƙasa da ita. Wannan shi ma an so kai haka ne. Sannan tsawon shi ma ya bambanta. An so raka'a farko tafi raka'a ta biyu tsawo, raka'a farko tafi raka'a ta biyu tsawo. Shine malami bayani, kar ya zama ka yi raka'a farko yan gajera, raka'a ta biyu kuma ka daɗe. A an fi son raka'a farko tafi tsawo akan raka'a ta biyu. Wannan shi ma ya tabbata a hadisin manzo Allah sallama, hadisin Anas shi ma in ban manta ba ko, wanda muttafaq ne, wanda yake nuna shi ma manzo sallama yakan yi sallah makamanciyar wannan, gaba yakan fi baya tsawo da sauran abubuwa makamantan wannan. Sai malam ya ce wal hay'atul ma'luma fi ruku'i was sujudi. Sa'annan ana buƙatar mutum ya cikakken ruku'u da cikakken sujada. Ya zama kayi ruku'u cikakke, bayan ka ya miƙe, ka sanya tafin hannunka a gwiwawunka, ka natsu sosai a ruku'unka, cikakkiyar yanayin yadda ake ruku'u. Idonka ka sa shi wurin sujada, duk da akwai saɓani, amma ka sa shi wurin sujada. To kuma wasu sujudi, sannan ita ma sujada in za ka yi ta, kai a cikakken yanayi, bayan ka ya miƙe, baka haɗa cibiyarka ko baka haɗa cikinka da cinyarka ba, ka bar sarari tsakaninsu, sannan ka ɗaga hannunka baka kwantar da shi ba, kamar yadda manzo Allah sallama ya hana. Manzo Allah ya hana in za ka yi, ya ce ya zo a hadisi ko manzo sallama ya hana kai mai da hannunka, kai irin kwanciyar da hannun kare yake ma hannunsa. In za ka sujada ka ce Allahu akbar, sai ka saki hannunka ka shimfiɗa su haka a ƙasa. A ana so ne ka ɗaga goshinka yana ƙasa, ka ɗaga hannunka. A'a, ba goshinka yana ƙasa kuma ka yi haka. Jama'a mun gane ko? To wannan shine abin da malam yake magana, ka yi sujada da ruku'u a cikakkiyar hay'arsu, a yadda ake yin su. To malam ya ce wal julus wal julusi, da kuma zama. Shi ma zama in za ka yi, kai cikakken zama yadda ake yi, ba ɗori da soro ba. Kuma akwai bambanci tsakanin zama na tsakanin sujada da sujada. Ana zama ne shi wannan akan 'yan yatsun kafa haka. Kayan sujada ka ɗago, za ka koma, za ka ɗan zauna ne sama kaɗan ko sai ka koma, musamman in dai ba kuma lalura za ta hana kai ko tsufa ko yanayin jiki ba. To sai kuma zama irin na tahiyyar farko, shi kuma za ka yi ne ka kafe kafarka, Za ka zauna a kan ta hagu ne sai ka kafe ta damar, ko kuma ka zauna a kan ta hagu ka yi mata damar haka in ba ka iya kafewa. To zaman tahiyar ƙarshe shi kuma ba zaunawa ake a kan ta hagu ba, a zaunawa kake a ƙasa a dandamare inda kake sallah. Za ka kautar da ƙafa hagun ne ta ɗan shiga ciki kaɗan, sai ka zauna dirshan sosai. Bayan ka yi wannan zaman, sai ka ko ka kafar da ƙafarka ko kai haka yadda ya sauwaka gare ka. Amma duk wannan ana yin su ne a yadda ya sauwaka ga wanda bai da yanayi ko jiki ko rashin lafiya, ko ga baya cikin wannan hukunci. Allah ya sa mu dace. To bayan wannan, wal qunutu, sai mala ya ce wal qunutu sirran qabla ruku'i wa ba'da surati fi saniyati subhi, da kuma yin kunuti a cikin sirri bayan kafin ruku'u, ma'ana bayan ka gama karatu kenan a sallah a raka'a ta biyu na asuba. A Malikiya ya zo cewa ana yin abin da ake cin alkunutu ko in a sallah asuba, za a ga an idar da sallah asuba ko kuma gaba a raka'a ƙarshe bayan an gama karatun Fatiha, a bayan an gama karatun sura, za ga da an yi shiru. Duk wanda ke bin Malikawa sallah ya san wannan. Za a yi shiru, a yi alkunuti, alkunuti, a gama sai a yi ruku. To wannan akwai hadisi na Umar bin Khattab da yake nuna wannan, amma abin da ya fi tabbata wannan hadisi maluma sun ce da'ifi, yana da rauni. Duk wani hadisi da ya kawo zancen alkunut, tabbas ana alkunuti, amma maza su sallama abin da ya tabbata shine yana alkunutu ne idan dalili ya kama, ba koyaushe ba. A idan wani dalili ko wata annoba ta shigo ko wani fitina ya samu mutane ko wani yanayi ya kama su, maza Allah yana alkunuti, yana yin alkunuti ga al'ummarsa, cewa hadisin Ahmad, maza Allah yana yin alkunuti ga al'ummarsa ko a kanta, ma'ana ko ya roƙan mata Allah ya bata kaza, ko ya roƙan mata wani abu a karan kanta, ko kuma ya roƙan mata tsari daga wani abu da zai same ta. Maza Allah yana alkunuti, amma kuma ba ya zama da shi al'ada kowane sallah kamar yadda yanzu ake yi. Amma wanda ya yi kuma ba za ka ce sallar shi ta lalace ba, sai dai bai yi abin da ya zo manzon Allah yana yi, kuma ba a son haka ne. In dai ka sani ka gyara. Abin da ya tabbata shine alkunuti ana yin ta ne bisa kamawa yanayi, kuma ba da wannan siga din ba, ba da wannan siga ta ko da yaushe kuma tsakanin ainihin sura da sallar da ainihin ruku'u ba. To sai malam ya ce wa yajuzu ba'da ruku'i, kuma yana yiwuwa, yana halasta a alqunutu din bayan ruku'u. Wa du'a, da yin du'a, addu'a ba'da tashahhudi, bayan karatun tahiyya. Bayan karatun tahiyya, musamman karatun tahiyya na biyu, ana yin addu'a. Za ka yi addu'a ka san rai, ba tahiyya ta ɗaya ba, tahiyya ta biyu. Idan kai tahiyya ta biyu ka ida kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka yi iya addu'a. Kai addu'a ka Allah ba ni kaza, Allah ka bani kaza, Allah kai min kaza, Allah kaza, Allah kaza. Ya juz, ya halasta kai wannan, kuma mustahabbi ne ma ana so. Ba da tashahhud sani, kun ji ba, bayan tahiyya ta biyu. Wa yakunu tashahhudani wa yakunu tashahhudu thani atwal min al-awwali. Sa'annan ana buƙatar tahiyya ta biyu ta zama ta fi tahiyyar farko tsawo. Yanayin addu'a da yanayin salati da yanayin yadda za ka yi ta, an so tahiyya ta biyu ta fi ta ainihin farko tsawo. Wa yakun min al-awwali, tahiyya ta fi ta biyu ainihin tsawo. Wata yammunu bit salami, sa'annan da ainihin dama, wata yamunu bis salami, da damaitawa a yin sallama. Ma'ana in za ka sallama ba ana yin assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko? To wannan damaitawan shi ma yana daga cikin mustahabbai da malam ya kawo. Wa tahriku sababa, da idan za ka yi tahiya ka riƙa yin haka haka ko? Ya zo a yadda manzon sallama a hadisin Anas bin Malik ko Abu Qatada, ɗayan biyun nan, cewa manzon sallama idan yana tahiya ko kuma a kwatanta sallah da ake da manzon sallama, yana yin haka da yatsansa, yana yin tahrikin yatsansa. Don haka ana buƙata, mustahabbi ne, wanda ya yatsansa haka babu laifi, amma abin da aka so ka riƙa tahriki, kana yin sama kana yin ƙasa, dukan shedan kake yi, kana yin sama kana yin yadda ya kama, ko kai haka ko kai haka da ya zama dai kana yin tahriki na yatsa ɗin, kana motsa shi ba ka bashi. Amma wanda ya bashi kuma ba za a ce ya yi laifi ba, tunda abin da ake magana akai mustahabbi.
Ba sharaɗin cika sallah ɗin ba ne ko wani abu makamancin haka. Sai malam ya ce fi tashahhud, a cikin ainihin tahiyya, wa yukrahu al-iltifatu, baya halasta, an kyamaci mutum yana sallah yana waigi. Kana sallah kana waigi, an kawo ta ka daga ido ka kalla, wannan ya shigo ka dan waiga ka kalle shi, wannan a ba a son haka. Dan za ka yi sallah ka natsu kai sallah. Al-musalli yunadi rabbahu. Zan sallama ya ce mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Don haka mai ganawa da Allah dole ya zama cikin mafi kyawun yanayi. Dole sai ka zama cikin wannan yanayi, ba a buƙata kana wange wange. Sai mala ya ce fi salati a wa taghmidul ainaini, da kuma rintsa idanu, ya zama kana sallah kaya haka ka rufe ido, in dai ba wani dalili na ciwo ko na makamancin haka ba. A ka buɗe idon ka mana. Ba a so mutum yana sallah ya rufe ido haka nan ba tare da wani dalili ba. Sai mala ya ce al'ainaini ko wattasmilatu ko wattasmiyatu watta'awuzu fil fardi fil faridati, da yin ainihin akuziya da basmala a cikin farilla. Wa yajuzu fil nafli, amma yana halasta a yi a cikin nafila, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim a cikin farilla, a baya halasta. Shi kanshi bismillah za ku ga yawanci wasu masallatai za a yi sallah, in aka ce Allahu akbar za ku ji an ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, haka. To ya zo akwai hadisi da maza da Abu Hurairah ya kwatanta sallar maza sallama ya ayyana cewa ya yi bismillah a bayyane, amma abin da ya fi tabbata shine bismillah ana yin ta ne a asirce a cikin ciki. Ya zo a hadisin maza sallama abin da ainihin Anas ya kawo cewa abin da manzon Allah sallama da Umar da Abubakar suke fara buɗe sallar su da shi da na karatu shine alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga ba a ce bismillahir rahmanir rahim. Bisa wannan an so ka fara ne da alhamdu, amma za ka yi a'udhu ka da basmala ka asirrance ma a cikin ciki. To wannan kuma sai ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. To bayan wannan wa yajuzu sai malam ya ce wal wuqufu ala rijli wa ala rijlin wahidin, ya kuma ba a so kuma mutum ya zama yana sallah ya tsaya akan kafa ɗaya. Kafafuwa biyu Allah ya maka, kai ba gurgu ba ne, amma kana sallah kuma ka doge ɗaya ka tsaya akan ɗaya, a'a, ba a buƙatar haka. Illa an ya ɗula, sai dai idan yayi tsawo ne sallah, illa an ya ɗula kiyamu, sai dai idan tsawo yayi tsawo yana ya daɗe yana tsaye, to wannan kafa ka ta gaji, ba ɗan laifi ɗan lokaci kaɗan kaɗan ɗage karɓar wannan tasara. Wal waqtiranu rijlaihi, baya halasta, an kyamaci mutum yana sallah ya haɗa kafafuwan shi biyu. Madadin ka haɗa sahu da jama'a sai ka haɗe su wuri guda, shi ma wannan ba a son shi ka yi shi a cikin sallah. Waja'alu a dirhamin aw ghairihi fi fammihi, da kuma sanya ainihin dirhami ko wani abu a cikin ainihin bakinsa, wani abu da zai zama yana ɗauke masa hankali yayin da yake sallah. Mun fahimta ko? Shi ma baya halasta. Wa kazalika, da dukkan haka nan, kullu ma yushawwishuhu, dukkan wannan abu da zai riƙa ɗauke mai hankali yana raba mai natsuwar shi a yayin sallah, ko a ina ne, walau fi jaibihi, ko aljihunsa ne, au kummihi, ko kuma wani wuri a jikinsa ne, ko gefen hannun rigansa, ko wata sarƙa ce da take kacau-kacau, ko wani abu ne da yake walwali, ko wani abu ne da zai ɗauke masa hankali, to ba a buƙatar ya sa su domin ya samu natsuwa a cikin sallar da yake ma Allah subhanahu wataala. To aw ala zahirihi, ko a bakinsa. Wat tafakkuru fi umurid dunya, baya halasta kuma mutum ya riƙa tunanin al'amuran duniya yana sallah. Kana sallah kuma kana tunanin kasuwa, kana tunanin matarka, kana tunanin 'ya'yanka, kana tunanin bashin da kake bi, baya halasta. Mun gane ko? Wa kullu ma yushghiluhu anil khushu'i fi salati, baya halasta mutum ya shagalta da kowane abu da yake raba shi da khushu'i da sallah. A idan za ka yi sallah ka zama in kana sallah, allazina hum qad aflaha almu'minuna, Allah ya ce mu'mine sun rabauta. Suwaye mu'minan? Abinda Allah ya fara kawowa shine allazina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke da khushu'i a cikin sallah.
Yana sallah ne amma baya tunanin komai, ya fuskanci Allah shi kadai, Allah ne kawai a gaban shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne suka je yaki, aka harbe shi da mashi a bayansa, ya dawo gida, aka yi aka yi a cire mashin nan ya gagara. Duk yadda za a yi, da an yi ƙoƙarin a cire sai ya zabura ya kasa, ya hana kowa ya zo kusa da shi. Matar shi ta ce, "Ku rabu da shi, na san maganin shi." Aka ce, "Me maganin shi?" Ce, "Ku jira ya tada sallah." Aka kira sallah, ya tada sallah. Sai da ya shiga sallah sai ta ce, "To ku je ku gani." Duk zafin da yake ji, duk raɗaɗin da yake ji, wallahi sai da yana sallah ne aka iya cire wannan mashi saboda khushu'i. Yanzu ba zafin mashi ne a gaban shi ba, a'a, magana shine yana ganawa da Allah. Dan haka ko me za a yi a jiya. Wannan shine khushu'i a sallah. Ba kana sallah kana hange hange, kana waige waige, kana kalle kalle, kana tunani tunani. Allah ka datar da mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Insha Allah muna da wani gagarumin taro gobe a Najeriya. Muna fata a sanya mu cikin addu'o'i. Allah Ubangiji ya sa a lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Muradin da ake nema a cikinsa Allah ya tabbatar. Yadda za a yi, Allah ya sa a zo lafiya a ƙare lafiya. Allah kuma ya amfanar da abin da za a yi. A ƙungiyar mu ta Better Future Movement za ta gabatar da wannan taro insha Allah gobe. Muna buƙatar addu'o'in kowa da kowa. Allah ya sa a lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya maimaita mana na shekaru masu yawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
وهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.